Littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na uku. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na ci gaba da labarin littafin Yarda da Ƙaddara. Tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah Abba Gunzara, wanda dan shi aka yi min komai. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce cikin labarin Yarda da Ƙaddara kawai saboda labarin ya ɗauko zafi kuma ga dukkan alamu labarin zai yi yawa. Don haka nake cewa mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kasance, sai mu kasance a cikin littafin 'Yar Mutan Sharifai. Wato Anti Hadiza Salisu Sharif kenan nake nufi, tare da ni na kuɗin Hamza. A littafi na biyu na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Dole ne ya ce saboda mai Ramati, ya za a yi ki kira wannan kalma mai zaƙi tamkar zuma da suna wahalalliya? Ta ce dole na kira ta wahalalliya domin ni a wajena ta fi maɗaci ɗaci da kuma maƙaƙi a maƙogwaro. Abin da nake so da kai ka janye daga neman aurena domin ni ba matar aurenka ba ce. Saboda me kika yi wannan magana irin wannan zance haka? Ta ce saboda haka ka je ka tambayi abokananka za su gaya maka komai a kaina, sannan su gaya maka ni wace ce. Ta juya ta tafi yana cewa to ki tsaya mana ki gaya mini wace ce ke, wallahi ina son ki a haka kuma zan aure ki. Ita dai tana jin shi bata juyo ba kuma bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiyarta. Ya juyo ya kalli abokanansa suka sheƙe masa da dariya, wanda suka yi duru-duru suna kallon su gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Ya dawo jikinsa a sanye ce wallahi aradu ba gudu ba ta da baya, ina nan ina ciki har sai kin so ni mun yi aure. Sai alhamdulillah, idan ban manta ba a littafi na biyu inda muka kwana kenan, yanzu kuma zan ci gaba a littafi na uku na Yarda da Kaddara. Don haka sai ku kasance da ni a cikin littafin don jin yadda za ta kaya. A ci gaba da labarin mu kuwa, suka sake kwashewa da dariya. Ya yi tafiyarsa ya ba su waje, su kuma suka watse, kowannensu ya kama gabansa. Lokacin da Abashe ya koma gida sai ya kasa nutsuwa domin ba shi da tunani sai na Ramati, abin da ya ɗauko zai ci kawai, sai dai ya hango ta a cikin kwanon furen nan tana ta yi mishi wannan murmushin nan nata. To fa, tana ko kuma ya hango ta tana tafiya tana ɗagwas ɗagwas, tuntuni sai kawai ya faɗa kogin tunani. Da daddare je wurin 'yan mata a dandali suna gaɗa, sai gashi ya shiga ya yi wanka ya fito ya sa ƙananan kayansa sababbi wadda ya siyo, har ma da hula da kaya. Ya ɗauki sandarsa ta dandali ya tafi, ya hango Ramati rabin ransa, amma wani abin haushi bai hango Ramati ba kai. Yana tunanin zai hango ta amma bai hango ta ba, don ko mai kama da ita bai gani ba. Bai san yanzu ma ba ta da lokacin zuwa dandali ba, tana gaban antinta tana koya mata karatun boko da na Arabiya. Komai ya yi nisa a kanta, don a halin yanzu tana da izufi 30 kenan a kanta. Tana ci gaba da yi domin dun da asuba za ta tashi tana sallah, sai Luba ma za ta biya mata rabin shafi, to za ta yi ta yi har sai ta ga ya zauna a kanta. Da magariba ma za ta biya mata, za ta mata ƙari, sai kuma ta ƙara mata rabin shafi. Allah ya taimaki Ramati baƙaƙe, wai Allah ya taimaki Ramati baƙaƙen da Sailuba ta koya mata da harufa da komai su ne suka taimaka mata ta sani. Hakan ne ya sa kowane karatu baya yi wa Ramati wahala. Ta mai da hankalinta sosai akan karatun nan domin idan kin ji tana karatun Hausa ko kuma tana karatun ƙananan kalmomi na Turanci, to sai ki zata ta zaman aji ne, ko da yake waɗanda suka shiga ajin ma ake koya musu, su ma koyar da su aka yi, ita ma haka ne. Tana tsayawa ne wasa, ba ta da wani wasa ko hira, ita hankalinta gaba ɗaya a karatu ne, don haka komai yanzu ya zauna mata a kai cikin hikimar Ubangiji, domin Ubangiji idan ya ce tashi in taimake ka, idan ka tashin kuma zai taimake ka. A gefe guda kuwa wasa-wasa dai a bashi sai ya zamana ya yi nisa akan soyayyar Ramati. Bakin hanyar nan ne ya zame masa wajen hutawa, domin kullum yana kan dutsen nan na kusa da bishiya yana zaman jiran wucewar Ramati. Tana zuwa za ta wuce ya bi ta da magiya ta tsaya ta saurare shi.
Shi ta ƙi kula shi ne, haka za ta tafi ta bar shi a wannan waje shi kaɗan shi. Haka zai biyo ta yana mata magiya, ta ɗaga masa hannu ya fara jin daɗi, sai kawai ya kama dariya, shi ma ya dinga ɗaga mata hannu. Sai gashi kuma ya shige, ya ga ta shige gidan mai gari. Zai sauka a hannun nasa, zai sauke hannun nasa sannu a hankali, har gashi sai da ya ga tana yi masa murmushi, ta zo ta fara sauraron sa. A hankali a hankali soyayya ta yi nisa har suka fara taɗi da hira. Suna zaune akan dutse bayan dutsen bayan gidan mai gari, ya zaro dogon wani abin abu siriri daga aljihunsa. Ta ce, "Me wannan kuma?" Ya ce, "Abin busa ne, saboda ke na ɗauko shi domin na rinka yi miki busa kina jin daɗi da nishaɗi." Ta yi dariya, "Ka iya busar ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, bari ma na yi miki kiji." Ya sa ya fara busa abinsa, ya rinka yi busa mai daɗi, ta rinka ratsa Ramati, ta yana saukar mata nishaɗi a cikin ranta, tana jin daɗi kamar me. Har busar wata sanyayyar iska ne ta fara tasowa, ta haɗu da busan nan mai reshe biyu da ganyayyaki da suka ninka rausaya, sai ga ganyen bishiyar nan kamar busan ne ta musu daɗi suke rawa su ma. Ya rinka kallonta ƙasa-ƙasa yana busan nan yana mata murmushi. Ta ɗaga kai tana kallon shi cikin kunya, in sun haɗa ido sai ya murmushi, ta sunkuyar da kai. A hankali suka ci gaba da haƙura da juna, suka yi sallama ta shige gida. Sannu a hankali Ramatu ta manta da komai har ya shige zuciyarta, ta manta ma mai ke faruwa da ita na batun mutuwa. Yanzu ta yi sakaci, soyayyar Abashi ya mata mugun kamu, kusan koyaushe suna tare suna hirar soyayya. Da yake yanzu tana gidan mai gari ne, babu yaron da zai kira ya ce ya shiga ya kira masa Ramati, kawai sai dai ya taho da abin busarsa. Da zaran ya zo za ka ga ya haye kan dutsen bayan gidan mai gari ya fara busar nan. Ita kuwa da zaran ta ji busan nan, to za ta ɗauko mayafi ta fito ta yi waje. Ha ha ha, Allah sarki, ta san Abashe ne. Yau ma hakan ya hau kan dutse yana ta yin busa, tana ji ta tashi ta fito, yana busar nan ya hango ta, sai gashi tana ta rausaya tamkar me, tana taku kamar wata wahainiya ce a ransa. Gaskiya Allah ya kashe ya bani. Ta zo ta zauna daga gefen dutsen nan, ta ɗebi ‘yan ƙananan duwatsu tana wasa da su. Yana zaune a saman dutsen ta ce, "Kai kan baka gajiya ne?" Ya ce, "Don me zan gaji da yi wa masoyiya ta busa alhali tana cikin nishaɗi da kwanciyar hankali? Nata shine nawa. A yau nake so zan gabatar da maganar ki a gidanmu, domin nan da sati 2 zuwa 3 kuma kina gidana." A ranta ta ce, ranar rabuwar mu ta zo kenan, domin ta san daga ya gaya wa na san daga gagaya wa iyayenka to dole za su raba mu. Ya na jikin yi shiru ne? Ta ce, "To me zan ce maka ne? Na san daga ka faɗa a gidanku shikenan magana ta ƙare, dole su raba mu da kai. Haka kike gani? To zan baki mamaki." Da daddare Abashe ya samu babansa da babarsa, ya yi musu bayanin ya samu matar aure. Babansa ya ce, "To madalla madalla." Delu kuwa babarsa ta ce, "To madalla, a ina ka samu matar?" Ya ce, "Bakin nan ne na can da suka zauna tuntuni, yar gidan Malam Sambo kenan." Ta haɗa rai ta ce, "Kana nufin Ramati?" Cikin fara'arsa da kunya ya ce, "Eh, ita ce kuwa, ashe kin santa?" Ai take ta miƙe tsaye ta ce, "To zaka ci abu kazan ubanka." Na ce, "Ƙaniyarka, yarinyar da take mai ya ce waye? Duk wanda ta kama sai ta ga bayan shi ta kai shi lahira. To wannan yarinyar ba dai kai da ita ba, za ta yaudare ka ne, ta yaudari maza ne kawai ta kana kashe su, su saki jiki su amince mata. Ranar ɗaurin aure kwatsam kawai za ta kame kurwansu ta cinye. Haka ta yi wa samari biyu, ta jefa su a ta kashe su. To a radu ba za ta yi a na uku da kai ba. Don Allah don Annabi baba, ki yi haƙuri ki saurare ni." Ta ce, "Ƙaniyarka." Na ce, "Ƙaniyarka." Yayin da ta ɗauki abin duka ta yi kansa ya fice a guje, babansa ya riƙo ta, "Dawo mana da Allah ki bashi waje, kada ki bi shi, dare ne fa, duk abin da kuka yi ana jiyo ku." Ta dawo ɗaki ta zauna, ya yi wa malam, "Ai kai ne ban ji ka ce komai ba, alhali ka san abin da yake faruwa da yarinyar nan." "To ba gashi kin gaya masa ba, a yanzu ma ya gane. To ai ya kamata kai ma kai ya ji daga bakinka." To kin karɓan zancen ko kuma tsagaitawa da haɗiyan yawo ba ta yi tana yin. "To me zan ce?" Ya ce, "Ai dole ne na masa haka, shine ma na fare a gidan nan, duk ragowar fa ƙannensa ne. Mun gama shan wahalar mu kawai ta zo ta yawon kiwo, yanzu kawai sun taso suna fitar mana yawon kiwo, shikenan ya zo ya ɗauko mana magana yanzu wacce take daidai da ajalinsa? Haba dan Allah." Gari na wayewa kuwa da ƙyar ya iya tsayawa ta Da ƙyar ta tsaya ta tatsi nonon shanu ta ajiye su a ƙarƙashin gado, ta jagilanta ta fita. Baram Delu ne ta je ta yaye uban ɗakin su Ramati babu sallama. Saude ta je tana jera ƙwaryar nono, ta ɗago ta kalle ta tare da cewar lafiya? Ta ce ba lafiya ba. Shigo to ki zauna. Allah dai ya sauwaƙe. Na zauna a ɗakin ku? In na Saude ta ce to me ya zafi haka? Allah huci zuciyarki bayar Allah, me ke faruwa? Ban san ko ma meye ba ya harzuƙa ki haka, amma dai ko ma me ke haƙuri. Allah sarki. Delu ta tsaya kamar wani menene, tana ta furzar da wani iska mai zafi, ta ce in na Saude, tare da ɗaga mata hannu, dakata dakata, ba na son ki bi kini bibin banza da munafurci da kuka ƙware a kansa. Zuwa ne domin na ja miki, na yi miki gargaɗi, ki yi saurin gargaɗin yarki, ki gaggauta fita daga shirgin ɗana, domin yadda ta zama annoba a gari yarki ta gaza auruwa. To ni kuwa Delu ba bakin ruwa ba ne, wai ba bakin uwa ba ne yake bi na, bare na naɗe hannu na naɗe hannu na guri guda na tsame ina kallo a kashe mini ɗana. To a hir ɗana haifarsa na yi, ba a caca na ciyo shi ba. Kada na ji kada na gani. Don haka ki sanar da ita, ki yi mata gargaɗi. Idan tana cin ƙasa ta kiyaye ta shuri kuwa, wani kayan sai amale, jaki ba zai iya ba, domin ban ƙi akan wannan mu je har kotun binni ba. To ina dalili, ina ɗan mafari, ina zai yiwu ɗan mafari zan ga wannan tashin halin? Ahir ban shirya masa ba, don haka ki yi sauri ki yi wa ‘yarki shinge da ɗana. Ta sake labulen nan burin bum ta wuce fu kamar wata za ta tashi sama. Saude ko ta zube ƙasa ya rabta rintse idanunta. Oh oh, wannan lamari, Allah ka kawo mana sauƙi a cikinsa, Allah ka ba mu mafita. Delu tana fita ta fara tafiya suka ci karo da Ramati. Ta durƙusa tana ƙoƙarin gaishe ta, ta mata kallon sama da ƙasa, ta ce to mayya, an kuma lallaɓo wata uwa ta wajen mu ko? To a hirɗinki ɗana fi ƙarfinki, domin kurwarsa da ɗaci ɗau ba za ki iya cinye shi ba, ya fi ƙarfinki annamimiya. Ta wuce ta barta a wurin a tsaye. Ramatu ta ja ƙafa ta shige ɗakin su a sanye cikin sanyin jiki, ga innanta a zube a nan a ƙasa tana goge hawaye. Inna ta ji hawaye ya zubo mata, ta tsugunna gefen innan tata, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuka ya ci ƙarfinta, maganar da bata yi ba kenan sai zuci. Ta miƙe ta fito ta zagaya bayan jikin ɗakin nan nasu ta yi kukanta ta ƙoshi. Inna na jinta, to ita ma kukan take bare ta rarrashe ta. Sai da Ramatu ta sha kukanta ta more, sannan ta goge idanunta ta dawo ɗaki ta kwanta akan gadon karansu ta ci gaba da kwanciyarta. Bata ce wa inna komai ba, ita ma bata ce mata ba. To ba su da abin da za su gaya wa junansu, ni ko ai ina da shi, sai zuciyoyinsu ne da suke ta dukan 19 9 3 3. Haka suka kasance suna ta bugawa kamar za su faɗo ƙasa. Delu kuwa sai dannewa kawai suke ba yadda za su yi. Ramatu kuwa ta wuce ta koma gidan mai gari, ta shige kicin ta gama girkin da za ta yi, ta haɗa musu komai. Da ta gama, saboda ɓacin ran da take ciki ta kasa cin abinci, ta je yana mata wani irin ɗaci a maƙogwaronta. Allah sarki. So kawai take ta ɗora sanwar abincin dare, ta yi musu tuwon shinkafa da miyar taushe, ta lailaye shi a leda, ta jera su a flax, ta rufe komai. Ko da sai Luba ta gaya mata ta fice ta tafi gidansu, tana so ta je ta ga innarta dan ta san cikin ɓacin ran da ta baro ta ɗazu. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tana zuwa ta tarar da inna ta warware, tana ta fara'arta da murmushi, tana ƙara yi musu nasiha da su rungumi ƙaddaran da Allah ya ɗora musu. Wata rana zai yaye mata komai, lokaci ne. Ta ce to inna, na gode. Dan Allah ke ma ki yi haƙuri akan abin da mutane suke yi miki saboda ni. Ramati, kada ki sake ki ce mini saboda ke, kuma kada ki sake ki sa wannan a ranki, ke fa ƴata ce. Duk damuwar nan da ta dame mu, ta damu ya, dole ta damu uwa. Ko baki san akwai iyayen da damuwa ta samu dan da damuwa ta samu ɗansu gwanda ta same su ba? Iyaye da dama haka suke. Ina daga cikin waɗannan iyaye, domin yadda zan raba ki da matsalar nan da ina da shi da na yi ta dawo gare ni, da na raba ki da shi. To sai dai lamarin Ubangiji ba a masa shishige, duk yadda ya yi daidai ne. Ta rinka jin busar abashe yana ta busa sarewa, ta san da ita yake ita yake kira, don haka da yake kiranta da ta ji busar sarewa ta san da ita yake, sai ta fito domin su yi zancen su. Yau kuwa yana ta busa sarewar ne, jinsa ta ƙi fita.
Duk da dai ba shi ya yi mata wani abu ba, amma maganganun da uwarsa ta gaya mata da na tata uwar ya mata zafi. Tana jin sa yana ta busa sarewarsa, ta yi fumfus ta ƙi fita, wadda ba ta da niyyar fita har a zuciyarta, wato ta gabansa ta wuce, ita dai bata ma gan shi ba, shi ya ganta. Haba dan Allah, me yayi zafi? Me za ta yi da shi ko da autan maza ne? Dan tana son sa, amma dole kawai ta janye domin ta tsira da mutuncinta. Busarsa ne ta ci gaba da ratsa ta tana karaɗe kunnuwanta, can kuma sai ta ji yayi shiru ya daina busar, ta ce ya gaji kenan. Sai ta sake jin sallamar mahaifinta, ya ɗago buhun ƙofar ya shigo, ta ce sannu da zuwa baba. Ya ce yauwa baba, ban san ki da halin wulaƙanta ɗan adam ba. Waye ya isa ya ja da ikon Allah? Kada ki kuskura ki yi ƙoƙarin wulaƙanta ɗan uwanki musulmi. Ki tashi ki je, yaron nan na jiran ki. Ta ce to. Ta yayi mayafi ta fita, tarar da Abashe yana ta zarya a wajen kamar wadda ya haɗe ta ɓarya ya kasa zama. Yana ganin ta ya sauke ajiyar zuciya mai bayyanar da jin daɗin ganin ta fito. Ya sunkuya a gabanta ta ce, ya ce wai, ya ce Ramati, yanzu ke ma da kanki kin fara ba da goyon bayan da za a raba mu? Haba Ramati, haba Ramati, dan Allah, ke ce fa rayuwata. Ban taɓa ganin abin da ya hana ni bacci a rayuwa ba sai sanki. Ramatu, dama ni kaɗai nake ta haukan sanki, baki damu da ni ba. A hankali, ai kalilan ɗin waɗannan 'yar matsalar ɗin ba zai raba mu ba, ba zai sa maƙiya su raba mu ba. In aka yi haka maƙiya sai su mana dariya, sun samu abin da suke so kenan. Haba Ramatu, ki tausaya mini dan Allah, kada ki guje ni, dan Allah ki so ni, kada ki watsar da lamarina, maƙiya su yi min dariya. Kin ji, kin ji Ramatu? Ta share hawaye ta ce ba ina ƙin ka ba ne a bashi, kasan ba yadda zan yi, kasancewar iyaye ba abin wasa ba ne. Duk ɗan da yake so ya yi albarka kuma ya gama da duniya lafiya, dole zai biyayya ga iyayensa. Mahaifiyarka ta zo ta yi wa mahaifiyata maganganu marasa daɗi, ta yi mata gargaɗin cewa ta gaya wa ‘yarta da ta raba ta da ɗanta. Ni ma haka zalika, to waye kuma ya yi mini gargaɗi? Har ma da gargaɗi da tsoratarwa ba. Kaga dole zan bi maganar mahaifiyarka, domin bin na gaba aka ce bin Allah, kuma wata faɗar ma ta wata fuskar ai ta fi gaban mari. Iyaye fa ba abin wasa ba ne, kuma wallahi ko ɗaya ni ban ga laifinta ba, a gaskiya ne ta faɗa, dole kowa zai so nasa, kuma tana guje maka wannan murɗaɗɗen lamari nawa ne, kai ma zai faru da kai. Dole za ta yi ƙoƙarin raba mu, don ta haka ne kaɗai za mu samu sa'ida, kai kuma ka tsira da rayuwarka. Cikin katse hanzarinta ya tare ta ce kin amince a raba mu kenan? Kina zaton za a iya raba soyayyar mu ne? To wallahi ba za a taɓa raba soyayyar mu da ke ba, domin ina son ki soyayya ta gaskiya. Ki ƙaunace ni Ramati, kada ki ba ni damar ƙofar da za a raba mu. Idan tana gudun kada na aure ki ne domin kada na mutu, to wallahi raba ni da ke ma daidai yake da raba ni da rayuwata cikin ƙanƙanin lokaci, daidai yake da saka ni cikin kabari. Ki tausaya min dan Allah ki so ni. Kukan da ya take fito fili ta ce ina son ka ai a bashe, amma fa na fi son rayuwarka akan auren mu. Ka yarda da abin da nake gaya maka, ka yarda da duk abin da Allah ya tsara wa bawansa, haka yake, bai isa kuma ya guje wa wata ƙaddaransa ba. Haka Allah ya ƙaddaro min tawa rayuwar. Wannan soyayya da muke yi wa junanmu, mu kaɗai muke ganin ta, muke jinta, to ina so mu ɗauke ta kamar a mafarki ta faru. Ta juya za ta tafi tana ɗaga masa hannu tare da cewa ma assalam a bashe, sai wata rana in Allah ya haɗa mu, ka yi haƙuri. Ta fara tafiya, ai da gudu da tsalle ya sha gabanta, idansa ya kaɗa ya jajir, bakin nan nasa har da karkarwa, kamar zai riko hannunta ya fasa, ya zube a gabanta kamar ƙaramin yaro, ya fashe da matsanancin kuka. Ita ma ta durƙusa ta kama kuka a wurin. Malam Sambo ya fito domin Inna Saude ta gaya masa komai da Delu ya zo ta zo ta yi musu, shi ne kawai ya zo domin yin sallama da Abashi, domin shi zai fi kwanciyar hankali. Dan ma abin na Ramatu ya fara bashi tsoro, gwanda su rabon kawai, baya son abin da zai ƙara ɓata musu suna. Yana ganin su kawai ya tsaya ƙiƙam kamar wadda aka dasa shi. Wani marayan tausayi ne ya tsargu a ran shi, duk irin kunya ta Fulani, amma sai ga yara suna kuka saboda ciwon so, suna ganin kamar ba za su samu juna ba. Ya tako sannu a hankali zo inda suke, ko motsin takunsa ba su ji ba ma, tun da hankalinsu da tunaninsu yana kan inda suke ciki. Malam Sambo ya gyaran murya, lokaci ɗaya suka ɗago a nitse. Ko me ya tuna sai kuma ya tsugunna gefen su, sai suka sunkuyar da kansu cike da girmamawa da kunya irin ta Fulani. Malam Sambo ya ce Tabbas haƙuri yana da matuƙar wahala, kuma ya zame muku dole ku yi sa, domin ita ce magani na kowace irin cuta, amma yinsa shine babbar juriya da kuma da za ku yi da kuma murɗewa da kuma kulle ƙofar zuciyarku a yanzu. Ku yi haƙuri, ku rungumi kalmar nan da Hausawa sukan ce, idan so cuta ne, Hausawa suka ce haƙuri magani ne. To ni faɗan Hamza a nan kan zan ce Hausawa ba su yi gaskiya ba. Dan a wani wurin kam haƙuri baya maganin komai a soyayya. Mutuwa shine kaɗai magani. Lallai kam da haƙuri na magani, da ni ma na yi haƙuri. Amma na yi haƙurin bai mini maganin son ba. Kun ga kenan wani wurin haƙuri baya magani a so. Amma dai na yarda da cewa in kai haƙuri don Allah, to za ka ci riba, zai maka sakayya. Haka zalika kuma in kaga ka yi haƙuri baka ci riba ba, to ba don Allah ba ne. A gefe guda kuwa, a ci gaba da labarinmu na yarda da ƙaddara, a bashe Delu ba ta son Ramatu domin tana gudun ka je ka rasa rayuwarka kamar yadda waɗanda suka fito neman aurenta suke rasawa. A gaskiya ban ga laifinta ba, don haka ka gwada wa zuciyarka da haƙuri ka gani. Ta yi haƙuri da Ramatu, tun da haka Allah ya ƙaddara muku, ka je ka yi ta addu'a, za ka ga Allah ya baka wacce ta fita. A bashe yana jin maganan ne tana shiga kunnen dama amma tana ficewa ta kunnen hagu. Ya yi ƙoƙari ya tare ta, ya gagara. Miƙewa kawai ya yi wa Malam Sambo sallama ya yi tafiyarsa. Ya juyo kan Ramatu ya ce, ke kuma menene na naki na zafafawa a cikin lamarinki? Allah ya sani, ni ma na sani ina son Abashe domin yaron kirki ne. To amma tun da dai kin yarda da jarabawar da Allah Ubangiji ya miki, to menene na zafafawa a cikin san shi? Ko dan kawai kin ga wanda ya nuna yana son ki shikenan sai ke ma ki zafafa a soyayyar shi? To ba haka lamari yake ba. Abin da zan gaya miki, ki yi haƙuri, ki gaggauta cire Abashi daga ranki, tashi ki je. Allah ya fi ki sanin halin da kike ciki kuma ya san ina mijinki yake. Insha Allahu zai miki maganin abin ya kawo mijinki. Ai ni ne nan Malam Sambo, domin ni ne kaɗai zan aure ta in rayu. A gefe guda kuwa Abashi na tafiya daga wajen fadar mai gari ya tafi, har ma da kukansa shiɓe-shiɓe ya zube a gaban mai gari yana kuka. Mai gari ya ce, yaro lafiya? Me ke faruwa da kai kake kuka haka? Babban magana. Ya risina da kai ya gaisuwa gaban mai gari, ya warware masa matsalar da dalilin kukansa. Mai gari ya tashi, ɗan aike ce maza a je a kira Malam Mudi da Malama Delu. Ɗan aike ya miƙe ya saɓi hanya sai rugar su a bashe. Ya yi sallama da Malam Mudi. Malam Mudi ya fito miƙa wa ɗan aike hannu suka gaisa, ya ce maza maza mai gari yana son ganinka da kai da mai ɗakinka a fada. Malam Mudi ya ce lafiya dai ko? Ɗan aike ya ce ban sani ba, amma dai in ka zo za ka ji, ni na tafi. To ga mu tahowa. Shigewa gida ya gaya wa Delu, nan da nan ta gigice, to mai gida mai kuma muka yi, mai zai kai mu har fadar mai gari? Ya ce oho, amma dai ni dai ban sani ba. Ta zaro mayafi suka tafi fadar mai gari, suka yi sallama suka shiga. Tana hango a bashi ta gane dalilin kira. Suka risina suka gaida mai gari. Mai gari ya ce sai kuka ji kirana ko? Suka risina da kai suka ce haka ne yallaɓai. To ban ji daɗin yadda hankalinku ta da hankalinku da na ba, amma dai ko kuke jayayya da ikon Allah. Idan lokacin mutuwar Abashi ya yi, to wallahi ko ya auri Ramatu ko bai aure ta ba zai mutu. Babu ja da baya, babu ja a cikin hukuncin Ubangiji ko ya aure ta. Kuma wallahi Ramatu ba mai ya bace kuma ba aljana bace yanda kuke faɗa. Ramatu baiwa ce ta Allah, Ubangiji kuma shi ya san me yake nufi da ita da ya ɗora mata wannan jarabawar. Ta haka ku kiyaye harshen ku. Ai ba ita ta yi kanta ba, ba ita ta halicci kanta ba, halittar ta aka yi kamar yadda aka halicce ku. Kuma wallahi babu wani bawa da ya cutar da wani ɗan uwansa sai da yardan Allah. Ku da kuke jayayya da yin Allah, ya kuke so ku bijirewa umarnin Ubangiji? Ina mai yi muku nasiha da ku nutsu, ku miƙa lamarin ku ga Ubangiji, ku ƙyale yaron nan ya yi aure. Idan Abashi ya mutu, haka dama Ubangiji ya nufa, kwanakinsa sun ƙare. Idan kuwa ba ku bar shi ya aure ta ba, to zai iya haɗiyar zuciya ya mutu. To nan kuma me za ku ce? Ya mutu a dalilin ku? Me za ku je ku ce wa Allah tunda kun kashe bawansa ranar gobe kiyama? Me za ku ce? Ku yi haƙuri, ku zama masu tawakkali ga Allah, ku bar su su yi aure. Malam Mudi da Delu suka ce shikenan yallaɓai, mun gane kuma mun yarda, Allah tabbatar da alheri. Malam Ya faɗi haka, mai gari ya ce, na gode da karɓar shawarata da kuka yi. Suka risina suka yi godiya, ya sallame su suka tafi. Malam Mudi ya yi gidan su Ramatu ya sallama da Malam Sambo. Malam Sambo ya fito ya ƙariso ya masa sallama. Malam Mudi ya juyo da fara'ar sai miƙa wa Malam Sambo hannu suka gaisa. Malam Mudi ya ce, wajenka na zo da kuma wani uzuri yanzu. Malam Sambo ya ce, a'a, ba ni da komai fa akan abin da zan iya maka. Ya samu guri suka zauna a gefen dutse. Malam Mudi ya ce, ka yi haƙuri, na zo na baka haƙuri ne akan abin da Delu ta zo ta yi muku. Ita ma an jima za ta zo ta baku haƙuri. Bata kyauta muku ba da ta ɗauke tamfe-tamfe da zugar mutane ta zo ta ɗauka hakan. Yanzu dai abin da Allah ya ɗora ma bawansa haka yake, ba mu isa mu guje wa ƙaddaran mu ba, ka yi haƙuri. Malam Sambo ya ce, a haba haba Aradu, babu komai, mun haƙura, ai komai ya wuce. Malam Mudi ya ce, to mun gode. Sannan magana ta biyu, yaran nan ne na ce Malam, tun da 'ya'yan nan suna son junansu, mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara dukkanin mu, mu bar su su auri junansu. Don in dai ta ni ne, ni dai a gabanka ina nemawa a bashi auren Ramatu. Malam Sambo ya ce, zan fi kowa farin ciki idan dai na je yau Ramatu ta yi aure. To babbar matsalar wannan abubuwan da yake faruwa ga masu son aurenta shine abin da nake gudu ga abashi kenan. Malam Mudi ya ce, Malam kenan, ka yi haƙuri, al'amari yana ga Allah. Waɗannan masoya na taƙaddara ce take ta tarar da kuma ajali. Malam Sambo ya ce, na ji daɗi tun da Allah ya sa ka fahimci haka da kanka. In dai Ramatu ce na bawa a bashi, Allah tabbatar da alkhairi. Ya ce, amin, na gode, ni ma na ji daɗi ga yadda ka karɓe ni hannu bibbiyu har ka yadda ka bawa ɗana ‘yarka. Allah ya wadatar da mu. To na gode da wannan karamci da ka mini. In ka shirya ina so a sa rana ita yau kawai a ɗaura aure. Malam Sambo ya dariya ya ce, ba matsala, Allah ya shige mana gaba. Ai Abashi ya ji daɗi ba kaɗan ba, zai sha murna tun daga shi yau abin ya zo da sauƙi ba yadda yake zato ba. Na yaba, na gode, Allah ya bamu abin da za mu iya. Suka sake yin musabaha suka rabu, kowa yana mai ɗaukin zuwan iyalin nan nasa domin a yi komai a gama. Malam Sambo ya shiga gida da fara'ansa ya gaya wa iya abin da yake faruwa. Ramatu ta sun koyar da kanta cike da tsantsar jin kunya da kawaici. Saure kuwa tana can tana cewa, Allah mun gode maka da yarinyar nan ta samu mijin aure. Ya ce mata, to Saude, ba za ki yi taron biki ba sai sati na sama, don haka kar ki gayyato kowa sai mun ga yadda Allah ya yi da mu. Kar a zo a yi ta gutsuri tsoma akan hukuncin nan al'amarin nan kamar yadda aka yi a baya. Cikin sanyin jiki ta dawo gida tana labarta wa abokan zamanta abin da ya faru. Wayyo Allah, me ya fi zuma zaƙi? Haka zancen nan ya zaƙaƙa zuciyar Abashi, illa Delu da 'yan gida da zuciyoyinsu suka yi cunkus suka tsaya da aiki na wucin gadi saboda yadda maganan nan ta da kiransu. Duk zuciyoyinsu sun gaza saduda domin suna tsoron abin da ya faru ga 'yan baya su ma kada ya same su, domin kuwa idan maciji ya sare ka, idan ka ga baƙin tsumma sai ka gudu. Don haka Delu ta buɗe baki tana ta cewa Malam Mudi, gaskiya ne har yanzu ban amince ba domin abin nan bai kwanta min a rai ba. Nan Malam Mudi ya hauta da faɗa, ke wace irin mace ce da baki jin tattausan nasiha da lafazi? Yaya babban mutum ya mana nasiha kuma ki sa auduga ki toshe kunnen ki, yanzu kuma mun dawo gida ki bijire. Yaya ta iya? Dole ta yi haƙuri ta shiga yaƙe, zuciyarta cike da fargaba na abin da Allah ya ƙaddara wa bawa. Yaya bawan nan zai yi? A haƙuri kawai da sauraron hukuncin Ubangiji shi ya fi zamewa alheri a gare shi. Shawara na kenan ne kam. Domin idan ya ce zai ya ci ɗamarar gujewa ƙaddaran nan, to sai ya haɗa kayansa ya yi ta gudu ba yanda za a yi, kuma dole ƙaddaran nan sai ta same shi. Kun ga kenan ba mafita kenan. Sai dai kawai ya nemi guzurin taddata, tunda Hausawa sun ce gudun ƙaddara guzurin taddata. Ko ma menene, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Talatu ta yamutsa baki cike da gulma da fitina ta ce, anya Delu, kya zuba ido kina ji kina gani ki rasa ɗanki na fari, babban ɗa. Ita fa yarinyar nan an tamfe ta, kaf jinin su mayu ne, kuma su suka yi wa sarkin mayu laifi, ya ce su je za su gani. Ashe shi ne ya ce zai aure ta suka ƙi yarda, shi ne fa ya koro su daga garin, ya ce kuma duk wanda ya ce zai aure ta to sai sun cinye masa kurwa ya mutu, ba za ta taɓa yin aure ba sai dai idan shi za ta aura. Sun san fa hakan, amma suke ta yaudaran 'ya'yan jama'a Sarkin mayu kuma yana ta cinye su a banza. Haka kawai suka yi waje abin nan har ya zo ga ɗan gidan nan. Ai da ɗan gari ake cin gari. Ki tada borin ƙarya, ki ta fututtuke su, kar ma ki yadda ai wannan biki a cinye wa ɗanki kurwa. Don haka kada ki sake a yi. Yau da Allah gane mini hanya fa ‘yar uwa, wai makaho ya so gulma ko tsegumi. Don haka dai ki miƙe kawai tun wuri ki kawo kuɗi mu shiga malamai da bokaye a yi kawai. Kar ma ki bari a yi miki tsakiyar da babu ruwa, wato bata. Sun yi masa asiri, sun cinye masa kurwa ne tun da baƙaƙen mayu ne, domin wata rana da ta Tamadi ta taɓa auren ta zargade nan da nan ko Saude ta tashi a gigice da gudu ta baro, ta ce wai cikinta ne yake ciwo. Tun daga sannan kowa ya amince mayu ne. Idan kin tsaya ka lako-lako kya ga tsayuwa kuwa. Kowa rai yayi madaɗi to bai kai mai shi ba, in ji Ladidi kishiyar Delu. Delu ta yi murmushi ta ce, to ni dai zan yi. Ai ba ji ta yi ba da mai gida ya ce na bar wa Allah na haƙura. Duk abin da ya yi mini shine mai kyau. Ni dai na ji nasihar malam, da zan ɗau shawarar ku, bare kuma har a yi wannan zancen banzan da ni. Magana ta fito kuma ya ce na ƙi jin maganarsa, ina bijirewa umarninsa. Tuni ta kashe musu bakin maganganunsu. Cikin tsananin jin haushi suka miƙe tana cewa, ai shi kenan, wanda ya ƙi jin bari ba ya ƙi gani ba. Ki zauna da shegen son kuɗi da son abin duniya, ba za ki bi malamai ba, ki samo ɗanki daga halaka. Ke za ki zo kina ihu kina mai sauraron ba mai sauraron ki. Delu ta ce aniyar ki ta biki, babu abin da zan gani sai alheri. Talatu ta fita tana mita, Ladidi kuwa ta fita babu masara babu nasara kai. Ta yi shiru ta ci gaba da dakan furarta. Wannan kenan, yarda da ƙaddara fa kenan. Har yanzu muke littafi na uku. A gefe guda kuwa Talatu ne ta yi ɗaki siɗik abinta, ta gan shi ya shigo kamar yadda ya saba, yana wani cin magani yana cije baki irin na ƙauraye. Ta ɗaura abin bandanan ya ɗaura irin abin bandanan nan a kansa, ta ɗago kai ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Ta nemo, saboda Allah ba za ka yi salama ba a rayuwarka? Kai koyaushe sai dai a ga ka ɗaga labule ka faɗo, babu sallama a rayuwa. Yana cije baki da jefa hannu irin na ƙauraye. Ta ce, ɗakin uwar tawa da zan shigo ne a ce sai na yi wani sallama? A farin ka saurara mini fa, ba na son zancen banza fa. Talatu ta ja baki ta yi shiru, duk da ita ta haifi ta nemo amma tsoronsa take ji, don saboda mugun hali da baƙar aniyarsa. Ya ce mata, na ji ana cewa a bashi shi zai auri yarinyar nan Ramatu ko? Talatu ta ce haka ne. Ya ce, amma kuna sane da duk wanda ya zo aurenta sai ya mutu ko? Amma kuka bar shi ya aure ta, shi ma kuna so ya mutu ne? Ta ce, to me naka a ciki, ina ruwanka? Ya aure ta mana mu gani, bayan ya san ana mutuwa zai rasa ran shi, ba shi ne ba? Ya hayayyako mata da masifa. Yaya za ki ce me nawa a ciki? Dan uwana ne fa, da ban san shi ba fa da ba haka ba. Babana da shi ba, da babansa da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa, kuma ki ce me nawa a ciki? Yaron nan da yake ƙani ne fa, ƙani a wajena yake fa, yanda a bashi yake so na, yake mini wani abubuwan nan duk wayanda muke uwa ɗaya ma ba su mini, ko wanda muke uba ɗaya. Me ne haka? Shi yake ban kuɗi, shi yake min waye, abincin ki ma fa idan ya abin nan shi yake zuwa ya yi mana. Shi kuwa a bashi duk sanda na ce ya bani kuɗi yana bani, ko ma me nake buƙata zai yi mini, na jira shi. Idan ya samu abin da zai bani yana bani. Duk ran da raina ya ɓace aka ji ina wani irin yanayi abu a bashi shi zai samo min magani ya min komai na warke. Ke baki mini ko ɗaya daga cikin abubuwan da yake min, ko rabin rabi, sannan kuma sai ki ce wai in bar shi a kashe shi. Ita shiru ta yi kawai domin ta san yanzu zai yi ta yi mata rashin kirki matan gidan nan su je, sai kawai ya yi tsaki ya fice. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Yarda da Ƙaddara. A bashi kuwa da daddare ya gyara ya nufi gidan mai gari ya rinka busar sarewarsa. Zaƙin busar ne ya rinka tsarga zuciyarta har ta ɓargonta.
Ta ɗago kai ta kalli Sailuba wadda take ta kallonta tana murmushi. Tunda Abashe fara busar tasa, ta tashi cikin kunya tana murmushi, tana so ta je wajen da ɗan gudunta. Ta same shi akan dutsen nan yana ta busar shi. Ya kalle ta cikin rashin jin daɗi ya gangaro akan dutsen nan, suka zuba wa juna ido da tsantsar so da shaƙuwa da ƙauna, yana murmushi mai ɗauke hankali ya ce, Ramatu, kin ga lamarin Ubangiji ko kin ga ribar haƙuri ko mahaƙurci mawadaci, gashi Allah ya nufi auren mu lokaci ɗaya ya warware mana matsalolinmu. Ban taɓa jin ina cikin nishaɗi da wani irin yanayi ba sai a yau. Ramatu, ina tare da farin cikin da ba zai iya ɓoyuwa ba, ke fa matata ce. Gaya mini yadda kike ji. Ta saka dariya mai bayyanar da sirrin zuciya ta ce, duk nishaɗin da kake ciki Abashe, Ramatu ta fi ka, domin kowa ya san Ramatu tana son Abashe kuma tana matuƙar son aure, amma yaya za ta yi? Cikin nishaɗi ya ce, a ina muka kwana muka tashi da maganar zazzaƙar rayuwarmu da muke shiryawa da ta 'ya'yanmu, masoyiyata, rabin zuciyata gaba ɗaya kuma ke ce fa zuciyar tawa. Allah sarki masoya. Cikin kunya Ramatu ta jawo mayafinta yana leƙen fuskarta ta rufe. Cikin shagwaɓa ta fisge mayafin tare da cewa, ka bar ni bana so. Ya tare hanzarinta cikin kwaikwayon muryarta. Me ba ke so Ramati? Ramati na? Ramatu? Ai dole ne mu yi maganar soyayya da magana irin ta rayuwar da za mu shirya wa kanmu da 'ya'yanmu idan dai har hakan ne. Ina son ki Ramatu, soyayya ta gaskiya, ina yi miki soyayyar da ba za ta ƙare ba, dan sanda nake miki ba zai kwatantu ba. Ramatu, ke ce rayuwata, ke ce farin ciki ta, ke ce komai nawa. Haka ya ta mata kalamai na soyayya wadda ya zamo ita nauyinsa. A haka a dole suka rabu ba don saransu ba, sai dai dare da ya musu haka ta shige gidan mai gari, shi kuma ya nasu gida. Da safe bayan da ta gama haɗa musu karin kumallo, da yake mai gari ba a nan yake ba, tare suka yi da Sailuba ta ce, Ramatu, kwanakin auren ki fa saura kaɗan, gashi kuma za ki tafi ki bar ni, kuma ina gani tsohon ciki ne a tare da ni, gashi haihuwa ko yau ko gobe. Ina tunanin ran da yallaɓai baya nan ciwon haihuwa ya kama ni, yaya zan yi? Ramatu ta ce, a gaskiya ki ga wa yallaɓai ya dawo wajen ki da kwana kawai saboda matsalan dare. Girgiza kai ta, Ramatu yarinya ce ke, ba za ki san matsalar ba, kuma kishiyoyin nan ba za su bar min miji ba, ke dai kawai akwai rashin gata ne a lamarin. A ce tunda aka kawo ni jejin nan babu wanda ya biyo bayana don ganin halin da nake ciki. Don Allah mahaifiyata da tana raye, yaushe za a yi mini wannan rashin adalci? Ai da yanzu na san ko ma yaya ne da ta turo an ɗauke ni an wuce da ni, ko kuma ta turo wadda zai zauna da ni. Ramatu ta ce, ki yi haƙuri, kada ki samu damuwa a ranki, da yardan Allah za ki haihu lafiya. Tuntuni maganar biki ta watsu ko ma a ina jejin nan sakamakon Talatu da Ladidi da suka watsa ta. Jama'a kuwa sai cece kuce suke, kowa da abin da zai ce. Gidan Malam Mudi kuwa cike yake ba kaɗan ba, sai ango Abashe da ake ta murna. Malam Mudi ma ya sa an tada ginin ɗaki ɗaya babba, an zagaye shi da duk abin da ya kamata da tsakar gida da kuma dangar kara. Ango kuwa suna ta shiri da abokansa. Ita kuwa Inna Saude bata gayyaci kowa ba, don haka Ramatu ma bata yi ƙawa ko ɗaya ba wadda ta gayyata. Don haka ma babu wani wadda ya gama bayani, babu wani wadda za su zo dandali da rawa da waƙa. To bayan 'yan mata da amarya ma bata gayyaci kowa ba, iyayen uwar amarya da amarya. Sahura da ta zo ta ce, haba dan Allah, haka Ramatu yanzu haka zaki mayar da bikinki kamar bikin 'yar kara, babu mutane ba ƙawaye? Ramatu ta ce, kin san dai abin da ke faruwa da ni, wallahi dan dai Abashi kawai ya nace mini ne, da babu abin da zai yi min wannan, babu wadda zan ƙara tattaga da maganar aure. Yanzu ma baki je yadda magana ne magana ke yawo ba, gabana ke ta faɗuwa. Ya za a yi da lamarin Ubangiji? Komai na Allah ne. Malam Sambo da baban Sahura suka yi shiri domin tafiya ɗaurin aure ƙofar gidan mai gari, yayin da inna Saude da Ramatu suka yi tsuru-tsuru a ɗaki. Iya Sahura ne suka tar suke tausar su, su ma ɗin dai cike suke da fargaba. Me ya faru? Me ke shirin faruwa ne? Ai an kuma. Abashi ya taho cikin rakiyar abokansa suna ta tsokanarsa, ango ka sha ƙamshi, ango ka sha ƙamshi. Suna isa wajen ana ta faɗin ga ango nan, ga ango nan. Durƙusawar da zai yi domin gaida jama'a Sai kawai ya mun aka wuntsular da shi. Kafin jama'a su yi wani ƙoƙari, tuni numfashinsa ya daina mu aiki. Jama'a suka hau ihu da kururuwa, manya kuwa salati suke da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuni wani ƙani ya garzaya gidansu ya kwankwatsa musu labari, ya aka ɗauki ihu da kururuwa. Dole ma ya fita ya yi mota waje tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin me kenan? Da gaske sun cinye min kurwar ɗan? Ta faɗo gidan su Ramatu ne, bata iya ko sallama ba. Ganin da suka yi kawai kamar an jefo ta, hawaye shaɓe-shaɓe ne kawai suka kaɗawa, suka kaɗa kamar wadda ake kaɗawa gangi, jikinta nan haka yake rawa. Sai kawai ganin da ta dafe ƙirji tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai gashi nan ta doddogare, jiri na ɗibanta, ta ɗau faɗuwa, ta samu nutsuwa, sannan ta ce, "Delu, lafiya? Me ke faruwa?" Delu ta ɗago kanta, hawa yana shatata kamar sakare ya buɗe famfo ya kasa rufewa. Ta ce, "Saude, burin ku ya cika, kun kawar min da yaron nan. Ba zan taɓa yarda ba. Wannan wani irin zalunci ne? Duk soyayyar da yaron nan ke wa yarinyar nan da kuka gani, kuka ci amanarsa a haka. Allah wadaranku, wayyo Allah rayuwa. Yanzu babu yaron nan, kun cinye kurwarsa, shikenan." Wani jiri ne ya kwashi Saude, ta zube ƙasa ta faɗi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, yau Ubangiji kai kaɗai zaka zama gatan mu. Ramatu ta fito daga ɗaki a guje, ta zube gaban Delu tare da cewa, "Ya mutu ne? Waye ya mutu? Kina nufin Abashin ne ma ya mutu?" Delu ta ce, "Eh, kun cinye mishi mana Ramatu, kun cinye shi, kun cinye kurwarsa, shikenan kun ci amanar ƙauna." Ramatu ta ɗora hannu a kai ta zunduma ihu, ta baya za ta faɗi, sai ta tsaya ƙyam, ta kasa ko wani abu ta gidansu a bashe, tunda dai sirri kan ta riƙa jin kururuwa da ihu ne da koke-koke. Ta turo kanta cikin gida, ta ga gawar Abashi an kawo, tana sa kanta tsakar gida kawai shikenan ta tsuguna ta yaya mayafin, ta gan shi kwance baya numfashi. Daidai lokacin da Delu ta ƙariso gidan take kuka, ta zuba wa Ramatu ido, gani take kamar za ta dawo da numfashinsa. Ramatu kuwa kuka take tana girgiza shi, "Abashi, don girman Allah kada ka tafi ka bar ni, don Allah ka dawo, kai ne rayuwata, rayuwata mutuwa ya za a yi kai min haka? Ya ɗauki ka ɗauki Abashi baka haɗa da ni ba." Ta rinƙa girgiza shi tana ihu, kowa sai da ya tausaya mata banda Talatu wadda ta yi kanta tana dukanta har ma da zagi, mai ya kawai kin kashe shi, kina ta kashe bayan Allah, sai kuma ki zo kina kukan munafurci da yaudara. Ta rinƙa dukanta tana hankaɗa ta, sai da Delu ta janye Ramatu ta ce, "Ki tafi gida." Yayin da maza suka shigo don yi wa Abashi wanka, babansa da waɗansu mutane da kuma Tanimu da ‘'yan uwansa maza, aka ɗebo ruwa aka yi masa wanka, aka sa hannu aka kamo gawa, amma menene, ba gawar Abashi ba ne, sai mayafin kawai a wajen. Nan fa hankali ya tashi, suka yi ta dube-dube da neman gawan Abashi. Gida ya rikice, har maza da suke waje sun ji abin da ke faruwa na ɓatar gawa. Talatu ta ce, "Ku bi bayan Ramatu, yanzu nan ta fita." Sai da aka tafi, ta tafi da shi. Haka suka bazama, ya za a yi ta tafi da shi? Gaban ta gaban mu ta wuce fa, mun ganta ita kaɗai ne, ai da za mu ganta da shi. Wasu suka ce, "To ba aljana ba ce, za ku ga ta ɗauke shi ne? Gaskiya mu ɗauki mataki kan yarinyar nan, aka ringa za ta ringa cinye mana mazajen gari ne kafin ma mu ankara. Ai da suna da ɗaurin gindi a wajen mai gari." Nan da nan zance je kunnen mai gari, da kansa ya taso, duk inda ake tunani an duba, babu gawar Abashe. Abin da ya ba wa jama'a mamaki, mai gari da kansa ya tusa Malar Sambo da ‘'yarsa zuwa can aka je rugansa Abashi, amma babu shi. An yi tuhumar nan duniya an ce babu. Wannan abu ya ba wa mutane mamaki, babu wanda ya taɓa jin wannan abin al'ajabi, sai da ikon Allah ya fi ga haka. Amma za mu yi tuhume, za mu ga ina matsalar take. Sarkin Kano adali ne da ya turo mana da bayin Allah mahaddata Alƙur'ani a zo a yi mana addu'o'i, in Allah ya yarda lamarin zai zo ƙarshe. Mun dai yi sakaci ne da za mu tashi sosai mu gaya wa Allah, ba mu gaya mishi ba. Babu wanda ya iya cewa komai sai da mai gari ya tafi, sannan jama'a suka samu damar ƙunƙuni da tattaunawa tsakaninsu. Gidansu a bashe kuwa babu kwanciyar hankali saboda wannan almara da ya faru da su. Suna ta cin birurrukan su iya yadda za su wulaƙanta Ramatu da burin da suka yi, suna tutiyar su ne ajalinta, idan suka kashe ta ai sun huta kenan a garin, sai dai a samu zaman lafiya. Wani daga cikinsu ya ce, "Mu sa Tanimu ya je ya samo mana guda da guda mana mu watsa musu kawai."
Abu a fuska ta kwaɓe, in ta munance ai shikenan, kun ga ta lalace, babu abin fisgar hankalin mazan a jikinta ko dama dan tana da kyau ne ai. Kowa ya amsa da wannan shawara. Hakan kuwa suka gama shawarinsu da suka nemi Tanimu da ya samo musu guba domin su watsa mata, sai ya ce musu, ku ƙyale aikin nan namu ne, ni da abokaina za mu san yadda za mu ɓatar da Ramatu ba tare da kowa ya zarge mu ba. Sun ji daɗi da suka samu wannan, suka samu nutsuwa. Ramatu kuwa sai da suka taimaka mata da addu'a sannan ta samu daidaituwar zuciyarta. Ta ci gaba da zama a gidan mai gari, ko fita ba ta yi, sai dai a saɗaɗe za ta faki idon mutane ta je ta gaishe da iyayenta ta koma, domin idan ta sake ta fito ma tana shan tsangwama da kyara a wajen yan uwan Abashe da yan uwansa. Yanzu kuwa suna ta nema ne inda yake abin ya gagara, sai aka kira ta da aljana ko mayya. Haka mai gari matansa ma suka tsangwame ta, suka ce sai ta bar gida, ba zai yiwu ba ne ta zo ta gama musu da mutanensu ta cinye su. Sai Luba ta ce ba zai yiwu ba, babu inda za ta je domin zamanta take yi. Sai da magari ya yi wa matan kace-kace sannan suka ƙyale Ramatu. Yau mai gari ne gidan nan yana ciki gida wajen matan nan da daddare ya koma wajen Sailuba a gigice yana yarfe hannu tare da cewa, wash wash Allah na, bayana da marata. Firgita Ramatu ta tashi ta ce, sannu anti, baki da lafiya ne? Ta ɗaga mata kai, bari na je na kira mai gari. Ta riƙo hannunta, kada ki kira shi a cikin daren nan, matan nan kin san su guda biyu ne, ba son ki suke yi ba, kada su je su kashe min ɗan da zan haifa. Ramatu, ciwo nake ji sosai, zan mutu, zan mutu. Ramatu ta ce, to bari na kira miki innata mana, dare ya yi fa, kada ki fita saboda mugayen nan. Ta ce babu komai, Allah ya fi ƙarfin su. A guje ta bi ƙofar tana cin gudu, cikin ikon Allah ta isa gida, ta yi sallama ƙofar ɗakin su. Malam Sambo ya ce, wa nake ji kamar Ramatu? Ta ce baba ni ce. To shigo man. Ta ce lafiya kika fito a daren nan? Kada samarin jejin nan su samu damar da za su illata ki. Ta ce anti babu lafiya, ta hana ni fitowa, amma dole sai da na fito, tausayin halin da take ciki. Gashi ta ce kada in gaya wa mai gari tunda matan ba so suke yi ba, kar su kashe abin da za ta haifa. Malam Sambo ya ce ƙwarai kuwa haka ne, kun yi tunani. Yanzu da Allah ta so na raka ku, ku je ki gani, sai ku ji ko mata a bata magungunan naƙuda. Haka Saude ta karɓa ta riko a hannu, Ramatu da Malam Sambo na biye da su suka taho. Allah ya zafa musu suka zo ƙofar gidan mai gari. Malam Sambo ya koma ya shige ciki, Ramatu ta rufe ƙofa. Suka tarar da Sailuba cikin tsananin ciwo. Ramatu ta ce sannu anti. Inna ta ce sannu, kin ji Ramatu, kawo ruwa a jika maganin na. Ramatu ta kawo ruwa, inna ta karɓa ta yi mata jiko, ta ɗago ta bata ta a baki, ta ce maza sha maganin naƙuda ne, yanzu zaki haihu. Sailuba na jin haka ta buɗe baki ta sha, tana jin wahalar nan ta isa. A ranta ta ce irin wannan wahala ake sha amma mata suke son haihuwa, ita dai ɗan ba ƙara. Ai kuwa tana shan jikon nan naƙuda ya taso gadan-gadan ma malele kuwa a jikin inna. Inna tana ta mata sannu, tana sa Ramatu tana ba ta fita ta ba su waje. Dab da asuba kuwa ta sunkuto ƙaton ɗanta namiji, dama ai inna ta sa Ramatu ta ɗora ruwan zafi. Bayan inna ta gama gyara ɗan ne ta kai wa Sailuba ruwan zafi domin gasa mata jikinta, ita ma ta yi wa jaririn wanka. Ramatu ta karɓa ta shirya ɗan nan cikin kayan sanyi farare da farin shawul ɗin shi, irin siyayyar da Sailuba ta rubuta mai gari ya bayar aka siyo mata abin ne. Suka gyara wajen nan tas, ko ina aka gyara. Sailuba ta fito ta shirya, Ramatu ta haɗa mata shayi fal kofi ya ji madara da bombita, ta karɓa ta sha. Mai gari ya fito sallar asuba, yana idarwa ɓangaren Sailuba ya je, tun da dama kullum haka yake yi. Sai da ya zo ya ga yadda ta kwana sannan ya koma yake kwanciya. Yana shigowa ya tarar da Ramatu a falo. Ta gaishe shi, ya ce yaya antin naki? Ta ce ai jiya kwanan zaune muka yi, anti ba lafiya. Cikin tsawa ya ce amma shine baki je kin tashe ni ba. Ta ce in fita na yi domin na je kiran ka, ta hana ni kar in kira ka. In na je na kira in nata. Ai bai jira me za ta ce ba ya faɗa ɗakin da sauri, sai ya ga Sailuba tana zaune tana shan shayi. Ya ce ya jikin? Aka ce baki da lafiya. Ta ce ai jiki ya yi sauƙi, dama ciwon baƙonmu ne. Ya ce kamar yaya? Ta nuna masa inda inna take, ta gaishe shi, bai ma ji ta ba. Ya juya ya kalli inna yayin da ta gaishe shi, ya fara amsawa gaisuwar tata ne sakamakon jariri da ya gani a cinyar inna. Ya ce Sailuba kin haihu? Ikon Allah. Lallai kam. Ya ɗauki jaririn nan ya fita ya zo kusa da Sailuba ya gani. Sailuba, yanzu wannan ɗan nan nawa ne, ashe ni ma da rabon zan ga ɗana na kaina. Allah na gode maka, Allah na gode ma, Allah Ubangiji kai ma yaron nan albarka.
Yanzu ina yake miki ciwo? Ta ce babu komai yallaɓai, ba ni da abin da zan ce wa Ramatu da babarta sai dai fatan gamawa da duniya lafiya. A cikin baƙin duhun dare yarinyar nan ta fita da gudu ta tafi gidansu, ta je ta taho da babarta, ta jiƙa mini magunguna ta bani na sha, na haihu lafiya. Ta gyara ni, ta gyara ɗan nan, su ne suka gyara wajen kamar ba a yi ambaliyar jini a wajen nan ba. Jama'a su ne suke rena waɗannan mutane. Lamarin Ramatu kuma ba zan ce ga abin da ke faruwa ba, Allah kaɗai ya san baiwar da ya mata. Sailuba ta ce haka ne. Allah sarki. Ya ce to yanzu me kike buƙata? Ba na son abin da haka, abin da ni ma zai sa yaron nan nawa ya samu wata matsala ko kaka. Ta ce to ai babbar matsala sauron nan ne. Ce a'a, sai na ƙaro irin abin fesa wannan a siyo miki. Ta ce tabɗijan, kana so kenan a cikin sa ya kumbura. Ai wannan ya masa ƙarfi da yawa. Idan kuma muka bari sauro ya cije shi, to zai haifar masa da zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. A razane ce Allah ya sauwaƙe. Wancan fitilar mai kaɗe maganin sauron ba za ta yi mana magani ba ne? Dole a buɗe shi ya sha nono. To a nan sauron za su iya shiga ai su yi ta cizonsa. Eh to amma duk da haka bar min, ba zan yiwu, ba zai yiwu a bar abin da zai cutar min da ɗana ba. Me kike gani za a yi domin kare shi? Ta ce ina ga dai babba kawai za ka siya mana, duk dare ka rinƙa tashinsa kana sa mana fankoki, shikenan. Janareto babba za ka siya kawai, kaga shikenan, shine abin da zai yi da fanka, to ba za su zauna ba. Ya ce in dai wannan ne ba damuwa. Ya tashi ya je ya ɗebo kuɗi, ya fita ya kai ya kira ɗan aikinsa, ya ce birni za ka tafi yanzu, ka je ka siyo mini injin wuta babba mai hannu biyun nan, ka taho da masu yin wayarin ƙwararru, a zo a yi da soket da komai, a zo a haɗa komai. Kuma ka je gidan su Sailuba ka gaya musu ta haihu ɗa namiji. Ɗan aike ya kwashe baki ya ce Allah ya raya mana. Mai gari ya ce amin, maza je ka shirya tafiya da kai, a shirya keken shanu da zai fidda kai daga jejin nan. Ɗan aike ya ce to. Da hanzarin sa ya tafi. Mai gari ya shiga gida ya kwarzanta wa mata cewa Sailuba ta haihu, wajen haɗa baki suke yi, me ta haifa? Ya ce namiji. A sanye suka ce Allah ya raya, duk bakin ciki suke yi banda uwar gida. Haka kowa da fara'a, uwar gida da fara'ar ta ta shigo ta maimakon ta ganta da ita da ɗanta. Nan fa mai gari ya rinka ya yanka tinkiya saboda yawa mai jego naman gashi. Ya ce inna ta zauna ta yi wa Ramati aikin suya. Haka ta zauna da Ramati da kayan hanji suka gama komai. Wadda ya sha magi da kori sai da ya lugub da ruwan nan nashi ya fara fitowa zai dafu sosai, ta ɗebo daga zafin shi. Dama kuma kunun kanwa da inna ta dama mata na nan. Washe gari ranar haihuwa sai ga ɗan aikin Alhaji ya dawo da babban da babanta da kuma ƙannen babarta guda biyu da yar baban nata. Murna a wajen Sailuba ba magana. Baban nan nata falo ya shigo ya rinka murna da ganinsa. Babanta har falo ya shigo da nasa yi wa Allah godiya, can kuma ta fashe da kuka ta ce baba, da ranka ka bari aka kawo ni jejin nan, kuma babu wanda ya waiwaye ni bare a san halin da nake ciki. Baba, baba ya ce bari ke dai Sailuba, makirci ne na mata da ƙaninta da suka yi mini matata. Ni ban san ma inda kike ba a rayuwa, banda yanzu ni ban san inda kike ba, ban yi wani abu ba. Nayi na yi su rako ni suka ki, in ga inda aka kawo ki. Duk ta yi mini hanya hanya, ni kuma ina jin nauyin na je dangin mahaifiyarki na ce su rako ni, tunda sun je sun ƙare mini tatas. Na ci amanar marigayiya, na aurar da ke a jeji, jejin ma ba a kusa ba. Na rasa yadda zan yi na fahimtar da su ba laifina ba ne. Yayarsa ta ce to ni ina za ka gaya musu cewar ma mace ce ta sha gabanka, ta fi ƙarfinka haka? Sai Luba ta ce ba don Allah ya taimake ni da mutumin arziki na haɗu ba, ya riƙe ni da daraja, da ban san ya zan yi ba. Bai ba wa matansa dama su wulaƙanta ni ba, ai na ga da na ga ta kaina a wajensu. Ba ni da kowa, ban san kowa ba sai yarinyar nan da ta taimake ni. Ramatu ita ce Allah ya haɗa ni da ita, yarinyar kirki a jejin nan. Ita ta taimake ni ta zama gatana, ta zame mini uwa da dangi da na rasa a rayuwa. Yanzu ma babarta ita ce ta yi mini komai, ita ta zama uwata. Ita take mini wankar safe da na yamma kamar yadda kowace uwa take gyara ‘yarta. Nan ta ba su labarin zaman da ta yi da Ramatu har zuwa yanzu da ta dawo gidan take taya ta kwana tun samun ciki. Babanta ya ce ki yi haƙuri Sailuba, tun da dai na gano inda kike magana ta ƙare, zan riƙa zuwa gare ki akai akai. A ranar aka yi wa wurin nan Aka yi wayarin, aka kunna inji, duk gida haske ya tashi. Washe gari babanta ya koma, mai gari ya masa alheri mai yawa. Su kuwa sai da suka kwana 2 da suka koma, haɗe da ragowar 'yan uwa da dangi da suka zo, suna ta ƙoƙarin mai gari yadda ranar suna zai ƙayatar da sunan nan da ragon da za a yanka. Suka yi ta aikin nama, kuma haka kowa ya guzurinsa aka taho da shi jibgi jibgi. Matar babanta ranta ya mugun ɓaci da ganin wadatar da Sailuba take ciki. Gashi ta murje, ta yi kyau, ta yi ƙiba kamar ba ita ba, ta ƙara haske. Babu wanda zai zo ya zata tana rayuwa a ƙauye. Kowa da abin da yake tattaunawa a mota, da irin kayan da aka bayar, da irin abin da aka jibga wa Sailuba da ɗanta suka ci. Ko da yake ta ci dubu fa sai ceto ta ci 200,000, ta ce 200,000 ya bata ta yi sayan abin da take buƙata. Haba, shi ya sa mana dubi kayan jariri kaɗai yadda aka shiryo na morewa da jin daɗin rayuwa, ga keken koyon zama, ga mota, ga tun kafin ya girma, ga ɗan gadonsa mai rumfa. Ya yi wannan garar arziki a nan, to ai ko a Kano ma sai haka gidan kuɗi. To kuma kuna kallo mu ma fa gashi nan 20,000 20,000 aka ba mu mu hau mota. Ai ni gwanda da Allah ya sa ma ba a kusa take ba, bare ma 'yan roƙo da 'yan maula su mata yawa, ai ta yi sai su mata karayar arziki. Matar babanta nan ta san da inda suke, tun da yanzu baban Sailuba ba shi da kuɗi. Bayan kuma auren Sailuba ya samu karayar arziki, yanzu kadarorin da ake sayarwa ana ci shine kawai rage, dan yadda yake ya kama wani irin jari yana kamawa kuma zai karye. Haka karayar arziki ya same shi, addu'a ce kaɗai mafita. Ta yi jigum tana jin daular da Sailuba take ciki, burinta bai cika ba na kashe rayuwar Sailuba da ta soyi a rayuwa. Mai gari kuwa a gefe guda ya ce ma ba Malam Sambo, da Allah ina neman alfarma, ka taimaka ka amince mai ɗakin ka ta kula min da Sailuba zuwa adadin da ya kamata na mai jego. Malam Sambo ya ce, la haba yallaɓai, wannan babu abin da zaka nema a gare ni ban yi maka ba, sai dai kawai addu'ar Allah ya raya mana Ahmad. Amin amin. Mai gari ya washe baki cike da jin daɗi na addu'ar nan. Ai kuwa Kamal da Alhaji mai kuɗi sun yi murna da ganin Ahmad, yaro kyakkyawa haka. Gaskiya yaron nan yana jin daɗi. Yaron nan yanayin shekara 3 zan yana shekara 3 zan mai da shi wajena, ba zan bar shi ya rayuwar jejin nan ba a makaranta, wai a jejin nan makarantar boko zan sa shi. Shi da mai gari dai dariya kawai yake. Ya Hajiya Maryam kwananta ɗaya ta wuce su ta gida, ta riga su ma bayan jejin nan take, suna kusa da titi. Ramatu kuwa ta ƙara yin mulmul da ita, ta goge, ta yi kwalliya kamar wata 'yar rayuwa, ba a jeji take rayuwa ba. Ta waye sosai sakamakon yanzu suna da wuta. Sai Luba ta sa mai gari ya sa mata fina-finai masu kyau, sai ga Ramatu tana ɗaukan diresin yadda ya kamata da yadda take gani, hira da saurayi da yadda ake kalailaya da kuma yadda ake lanƙwashe murya da yadda ake shagwaba da duk abubuwa tana ɗauka. Duk abin da ake na kwaikwayo tana komai, tana karatun littafi yana taimaka mata. Ga babbar madogaranta Sailuba da take koya mata ilimi, yanzu kuwa ƙananan kalmomin turancin nan duk ba su mata wahala. Tun sanda Kamar ya lura da Ramatu, sai ya zamo ba shi da wajen zama sai falon Sailuba. Yana fakaicewa ne da renon Amadi, amma fa Ramatu yake karewa kallo yadda yarinyar nan take kyakkyawa, ga ta wayayya, ga yadda ta iya tsara kwalliya, ga kyau. Tun da yanzu ba kasafai take sa kayan Fulani ba, tun da Sailuba ta tabbatar da kayanta sun take sawa. Babban abin da yake burge shi da ita shine ta iya girki kamar kunnen ka zai yanke dan daɗi. Baya gajiya da kallonta saboda shi mamaki da al'ajabi yadda ya tsinci wannan santaleliyar budurwa a wannan jeji haka. Yana son shiga harkar ya mata magana, ba ta son kula shi, ba ta son ma riƙa ba shi amsa ne a matsayinsa na wayayyen mutum wanda ya zo daga birni, gashi kuma ɗan mai gari. Lokacin da ya furta mata kalmar so, tsorata ta yi domin ta san ƙarya ce, yaudara ce. Yaushe ne mutum ɗan gayu, ɗan makaranta, ɗan birni mai aji kamar wannan zai ce yana son ta? Ta ƙi amince masa saboda matsalar ta ma da take tunani. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Yarda da Ƙaddara. Yanzu na yanzu Malam Nuransi ya ce yarda da ƙaddara sai mai zuciya a wanke. Sai dai kuma me irin kalaman da yake shirya mata na soyayya ne irin na littattafai ne, irin kallon da yake mata kuma wadda yake nuna mata shauƙin irin so.
irin na 'yan fim ne da take gani. Anya ba mafarki take yi ba? Mafarkinta zai zamo gaskiya ko na son ta kwatanta irin soyayyar littafi da 'yan fim, wadda 'yan fim da mijin aure kawai suke yi? Ta ina ne ma za ta samu wannan rayuwar ɗin? Dole ne ma sai da wayayyen namiji ɗan birni wadda soyayya da iya tattalin mace. Ita ma ta rinka kwatanta shagwaba da marairaita irin ta 'yan littafi da take ji. Allah sarki, ta rinka kwalliya da gyara kamar yadda ta gani 'yan fim suna yi. Babu mai jurar haka sai mata. Kayan kwalliya kuwa da ɗinka mata sutura sai 'yan birni, tun da dai su ba su jin kuɗi, sun san sirrin gayu. Wannan tunanin nata shine ya fara sa ta ta fara sakin jiki da Kamal, har jama'a suka gane soyayyar da ke tsakanin Ramatu da Kamal. Jama'a kowa sai kawai ya ja bakinsa ya shiru, bai ga wa Kamal komai ba. Mahaifinsa Alhaji Mai Kuɗi da Ramatu, domin su gani kawai suke mai gari zai aura wa Kamal Ramatu, yana ji yana gani ya rasa ɗan ɗan uwansa, yaron da yake so tun yana ƙarami, ko kuma mugunta ce kawai ta sa yake niyyar auren Ramatu ga 'ya'yan jama'a waɗanda suke ta mutuwa. To yau dai ga ɗan shi yana son Ramatu, kuma dai duk wanda ya zo yana son ta mutuwa yake. Soyayya ta bayyana. Alhaji Mai Kuɗi ya yi na'am da wannan aure, domin shi ba ɗan nan nasa ya riga ya aminta ne ya furta. Shi kuwa yana ma so ya aure ta ne domin yarinyar ta shiga ransa don kyanta da iya girkinta. Mai gari kuwa ganin jama'a sun sanya masa ido ne ya yanke hukunci, shi yasa sai yanke hukuncin ɗaurawa Kamal da Ramatu aure. Ai kuwa ranar ɗaurin aure jama'a ta cika makil, an cika an batse domin ganin abin da zai faru. Ango ya sha kwalliya, babarsa da 'yan uwa sun zo, mai gari ma da Alhaji Mai Kuɗi su ma sun sha manyan kaya, amma kowa idan ya kalli mai gari ya san dariyar yaƙe kawai yake yi, wanda kuma aka ce ya fi kuka ciwo. Malam Sambo kuwa babu yadda zai yi ne kawai, ya so ya hana wannan aure. Mai gari ne ya gaya masa idan yan jejin nan suka san hakan ne, to lallai kam da matsala. Idan dai bai yadda ba, za su iya sa wa gidajen su wuta, su ce har da mai gari da hannunsa a cikin kashe 'ya'yan jama'a da ake. Ango ya sha kyau, yana ta mimmiƙa wa jama'a hannu ana gaisawa. Aka ce ina waliyin ango da na amarya? Suka ƙariso wajen ɗaurin aure. Fada har ya cika, aka kifar da Kamal akan mutane. Ana ɗago shi aka ga babu numfashi. Ai gaba ɗaya waje sai ya hautsi ne, kowa da abin da yake faɗa. Jama'a suka rufu za su fara dukan Malam Sambo. Mai gari ya hana. Matan mai gari suka gaya wa Hajiya Maryam komai akan Ramatu. Ta fitar ta hau dutse tana kiran yan uwanta cewar tana so ta taho mata, tana so a taho mata da 'yan sanda nan da nan wajen garin nan. Tana tambayar ta lafiya, ta ce yarinyar nan mai ya ce ta cinye duk wanda ya zo zai aure ta, to ta cinye min Kamal ma. Hajiya Lawisa ta kwala ƙara, Kamal ɗin ne aka cinye? Wallahi to sai na ga bayan kowaye shi, ni da nake da hukuma a hannuna. Nan da nan ta yi waya titin garin nan, sai gashi an ɗaga wa an yi wa DPO. Ta ce ni ce Lawisa, ka bani 'yan sanda, za mu shiga jejin nan a yi wata ta'asa yanzu nan, ba na buƙatar ɓata lokaci. Ya ce ga sunan Lawisa, yadda kike buƙata na turo ƙofar gidanku. Ta sa baƙin gilashi na rashin mutunci a fuskanta ta shigo gaban motan 'yan sanda suka shigo jeji. Lokacin kuma ana cikin wani tashin hankali na rasa gawan Kamal. Kawai wajen da za a yi ne a wajen da za a masa wanka. An kai shi don a yi wanka, aka nemi gawa aka rasa. Sama yayi, ƙasa yayi, babu shi a wajen, aka rasa. A daidai lokacin aka shigo cikin wannan tashin hankali ma, sai ga motar 'yan sanda baƙi ƙirin sun shigo. Aka je aka tsaya kofin gidan mai gari, jama'a suka ja baya yayin da Lawisa ta buɗe ta fito, 'yan sanda suka fito. Hajiya Maryam ta shiga ɓangaren Sailuba, ta damƙo Inna da Ramatu ta yo waje da su. Ta damƙa su gaban motan 'yan sanda. Mutane da suke wajen suka nuna Malam Sambo ma suka ci kuma shi za a tura su cikin mota. Mai gari ya ƙari so ce ku sake su. Lawisa ta ce ba za a sake su ba sai sun fito min da ɗanmu. Dama ai ni ce mai kai ne mai ɗaure musu gindi, an faɗa min. Alhaji Mai Kuɗi ya ce ke ce mara kunya mara mutunci, yayan nawa kike wa rashin kunya? Ke kika haifa min ɗan, bare kuma ki ce za ki rashin mutunci? Ɗana ne, ɗana kuma ɗan yayana ne. Ta murguɗa masa baki tana gatsina. Mai gari ya ce ‘yan sanda, to ku ba mu wuri ko za mu yi bincike, a ba mu kwana 10. Zan aiko na aika wa sarkin Kano kan matsalar mu, kuma ya turo mana manyan malamai za su yi mana aiki a garin nan na kwana 7. Da zaran sun gama sun tafi, Za mu san inda matsalar take, ku zo ku yi abin da ya dace. Suka yadda da maganar mai gari suka tafi, jama'a kowa da abin da yake furtawa. Bayan 'yan sanda sun tafi, jama'a suka watse. Ramatu tana bayan gidan mai gari kan dutse tana wani irin kuka, tashin hankali ne wanda ya fi ƙarfin ta ya masa kuka. Mota ce ta hango ta zo daga nesa ta taho, in banda motar 'yan sandan nan da ta shigo ba ta taɓa ganin mota ta shigo ba, sai yanzu da ta hango wata mota. Tuni zuciyarta ta raya mata abu, ta tashi ta nufi wurin da gudu, ta kwanta ta akan motar nan ta taka ta ta wuce. Na cikin motar ya ja birki da ƙarfi, ganin yarinya na kwance akan titi a hanyar da zai wuce, yayi saurin buɗe mota ya fito. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga wanda ya ƙera wannan yarinya. Tsautsayi ne ya kawo ni ya kawo shi jejin nan, bai taba zuwa ba sai kwatance da Lawisa ta yi masa, domin ya zo gidan ne da sunan ɗaurin auren ɗanyarta Kamal, yaron da take matuƙar so wadda ta ɗauke shi matsayin ɗan yayarta, har ta yi masa kwatancen gurin da ya zo, bai ƙarisa ba ya gamo. Buɗe ido ta kawai ta ga mutum ya zuba mata ido. Don Allah don annabi, na haɗa ka da girman Allah, ka dubi darajar manzon Allah, ka taka ni da motan nan na mutu. Shine kaɗai abin da nake so, ko zan huta da wannan damuwan duniyan da nake ciki. Ke kuwa mutum ce ko aljan? In kuma ke mutum ce, musulma ce ke ko kafira da kike neman mutuwa? Kin san tanadin da Allah ya yi ma wanda ya kashe kansa a rayuwa kuwa? Na sani, dole sai ta sa nake neman mutuwata. Don girman Allah ka kaɗe ni da motan nan har sai na mutu ka bar ni. Na ji, zan yi abin da kike so, to amma sai kin gaya min tarihin rayuwarki da dalilin da yasa kike son mutuwa. Idan na gaya maka za ka kashe ni? Zan kashe ki muddin kika gaya min labarin ki in ya cancanta na kashe ki. Ta kwashe labarinta tun daga farko ta gaya masa. Ya ɗan yi jim yana tunani, wannan ba komai ba ne, aikin shaiɗanu ne. Lallai Allah shi ya san me yake nufi da ya haɗa shi da ita, domin shi babbar ma aikinsa kenan ya kai wa 'yan yayar nan magunguna da irin wannan matsalar ta shaiɗanu da suke damunta. Ya taho jejin domin gaishe da Lawisa da bayanin da ta yi masa. Ya zo ya tarar da wannan bayani bata masa rai. Tun safe yake tafi har yanzu da la'asar ta, sai kuma ya koma mota ya ɗauko makullin leda, ya ce, kullin leda, ya ce, ga wannan maganin matsalar ki ne, ki je komai na rubuce yadda za ki iya karantawa ki amfani da shi. Tashi ki tafi gida, kwana 7 na baki ki yi amfani da shi. Kin yi sa'a yau Alhamis, to gobe Juma'a da zaran an sauko masallaci ki fara amfani da shi, magani ne mai kyau, kin ji ko? Na gode, Allah ya saka da alheri. Yana kallon ta ta shiga gidan mai gari ta ƙofar baya, ya ja mota ya juya yana ƙoƙarin fita daga jejin sai koma, ya san shi da gida kan sai dare. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na uku, yayin da kuma zan shiga babi na ƙarshe kenan a labarin. Ramatu ta shigo gida ta tarar da Sailuba ta yi tagumi, tana ganin ta tace, yauwa Ramatu, baki ga yanda hankali na ya tashi ba da ban ganki ba, ina gudun kada dai a ce kin je jejin nan yan iskan nan sun kama ki ne. Ta gaya mata abin da ya faru da ita. Sailuba ta karɓa ta kwance, sai ta ga wani sabulu ne an rubuta sabulun da wa'us sabuni. A gefe guda kuma ga mujallabul sharri da kuma mudafa ma'ul miyani, sai kuma muzamzam da ma'ul wardi da kuma ruwan rijiyar masallaci da kuma ruwan sama da kuma ruwan rijiyar kasuwa. Abubuwan da ta gani kenan. Ta karanta bayanin ta gani a rubuce. Sailuba ta ce, lallai wannan cikakken magani ne ba ƙarami ba, Allah ya taimake ki ki fara a sa'a. Ta ce amin. Gari na wayewa bakin malamai suka sauko, aka turo su daga birnin Kano, aka yi musu kyakkyawar sauka. Sai da suka huta da daddare kowa ya saka, aka kira Ramatu da iyayenta. Malamai suka ce su gaya musu gaskiyar labarin su. Malam Sambo ya faɗa musu komai, bai rage ba bai ƙara ba. Malamai kowanne ce zai yi istihara ya tafi su je su kwanta. Washe gari malamai suka sa aka yi kiransu dukkansu, aka rinƙa yi musu a karatu har kwana 7 suna nan suka gama. Ranar da suka cika kwana 7, a ranar ne Ramatu ta gama amfani da magungunan da bakon nan ya bata. Shi kuwa bakon birni da ya koma ya ga gida ya gagara bacci ne, yana rufe ido kawai hoton kyakkyawar bafulatanan nan ne zai bayyana masa. Haka abinci ma sai dai tunanin Ramatu da yake barinsa, don haka sai yanke wa kansa shawara kawai ya je ya samu babansa ya ce ya samu matar aure. Baban ya yi murna ya ce ina take? Ya ce masa a wani ƙauye ne. Wani irin ƙauye kuma? Duk 'yan matan garin nan babu wadda ta maka sai ƙauye.
Ya ce, da Allah baba ka taimaka min na aure ta, shine kawai. Ya ce, to shikenan, ka kai ne na ganta tukun, kana kuma na san wace ce ita, na ga iyayenta. Shikenan suka shirya ranar Juma'a za su je. Ranar Juma'a da safe suka ɗauki hanya suka taho. Suna isa jejin ko malamai kamar haɗin baki suka ce ba laifin Ramatu ba ne, wata ƙullalliya aka ƙulla mata. Mai gari ya ce, to in an sauko daga Juma'a kowa ya hallara a ƙofar gidansa don a warware musu komai, babu ruwan Ramatu. Ana saukowa bayan sallar Juma'a ko suka haɗu, mai gari ya ce musu, to masu zargin Ramatu ba laifinta ba ne, kuma ita ba maiya ba ce, kuma ba aljana ba ce. Jama'a sai kuskus ɗin cewa suke ba su yarda ba, wannan karon sai sun kashe Ramatu. Sai ganin mota aka yi, abin mamaki ta tsaya ƙofar mai gari. Kyakkyawa haɗaɗɗen saurayi kuma baƙo ɗan birni da ba a san shi bai fito. Suka fito a ƙofar gidan mai gari suka yi sallama suka gaggaisa. Alhaji ya ce, mu baƙi ne, mun sha tafiya, abin da ke tafi da mu ɗana ne, yau kwanansa 8 kenan da zuwa garin nan, ya ce ya ci karo da wata yarinya Ramatu, ya dage yana son ta zai aure ta, shine ya ce ya kawo ni na ga danginta da iyayenta. Mai gari ya ce, mu ne iyayenta, mu ne kuma ni ne kuma mai garin nan na wannan jeji, idan kuma ɗanka na son Ramatu to ka ba da sadaki yanzu a ɗaura aure don a raba wata rigima. Alhaji ya yi tunanin me yasa hakan ɗin lamarin, sai kawai ya ce dama haka ya nufa, haka Allah ya kaddara. Ya zaro kuɗi 20,000 ya miƙa mai gari, ga sadaki. Nan take waliyin ango da amarya suka sauko a bainar jama'a aka fara ɗaura auren Ramatu da Yasir ba tare da wata matsalan da ya samu Yasir ba. Ana shafa fatiha wani ya samu damar magana, sai gani aka yi zubur Tanimu ya kwala wani irin ƙara ya miƙe tare da cewa, kai har ka isa shege? In ka isa wallahi shege nake, ni ne nan zan auri Ramatu ba kowa ba. Duk wanda ya ce yana son ta ni nake sawa a daka masa guduma ya zama tarwatsatse a ɗauke shi. Kai kuma yanzu kawai kai ne zaka zo rana tsaka ka aure ta? Kai ma bari ka gani, bari na je na samu tarwatsetseliya na gaya mata. Ya miƙe zai tafi, mai gari ya ce ku kama shi. Aka kama shi yana ta fisge-fisge tare da so ya ƙwace, yana cewa ni ku sake ni na je na gaya wa tsatsewala kada ya ɗauke min Ramatu, alhali Ramatu ta wace. Mai gari ya ce da malaman nan, ya kuka ga wannan mutumin ɗin? Malamai suka ce ai kullin da muka ce an yi mata ba ta ji ba ne, ba ta ji ba ta ji ba ta gani. Babansa ne ya miƙe da Malam Mudi suka ce, yallaɓai wannan fa yaronmu ne, ka san yana shaye-shaye, kwakwalwar tasa ta samu matsala, ba a hankalinsa yake ba. Mai gari ya ce, Malam Mudi, yaron nan da hankalinsa, ka san da abin da ke faruwa, da sa hannun shi aka rasa ɗanka, tunda Allah ya matse bakin shi ya faɗa da kansa, to ba za mu ƙyale shi ba sai ya mana bayani. Babu abin da za mu yi masa, don haka sai an yi. Mai gari ya sa aka kai Alhaji da Yasir falonsa na saukar baƙi domin su huta. Da yake Ramatu ta gama yi wa mai gari da Alhaji mai kuɗi haɗaɗɗen girki, shi aka kwaso aka kai wasu Yasir, aka kai musu haɗaɗɗen lemun kwakwa da madara, aka nuna musu banɗakin da yake cikin wurin, aka yi musu komai. Shine saboda baƙin birni aka yi shi yadda za su zo gidan mai gari da saukar su. Sai dai wadda ya rako su yana fita, Alhaji ya zauna bayan gida ya rage matsalarsa, ya ɗauro alwala fito, Yasir ma ya alwala, suka zo suka yi sallar la'asar, tun da dama sun yi na sallar Juma'a. Sai da suka idar suka yi addu'a, Alhaji ya kalli Yasir ya ce, yanzu kana ganin a jejin nan har ka ga matar aure? Anya Yasir ba wani surkulle mutane suka maka ba kuwa? Yayi dariya, zan baka rubutun takardar saki ka ajiye a nan, ka sake ta mu tafi, in ya so sai mu ce musu muna zuwa za mu je mu dawo, kaga shikenan mu gudu ba tare da sun san mu ba, ba su gane ba, tunda ba su san inda muke ba. Ni na rasa yadda aka yi ma wai har ka zo nan ka ce wai ka haɗu da yarinyar nan, ba mu san wace ce ita ba. Kaga fa yarinyar nan ba mu san wace ce ita ba, dama hakan sai mu yi tafiyar mu kawai shikenan. A can ƙofar fada kuwa an matsa Tanimu, sai dai ya faɗi abin da ya sani ya ƙi faɗi. Yana ta surutai, mai gari ya ce kai ku dake shi. Da suka fara masa duka, ji ya yi duka ta ko'ina, ya ma ɗauka a lahira yake. Da ya ji duka ya yi duka, sai ya ce zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Aka dakata, to ka yi bayani muna sauraron ka. So alhamdulillah, zan faɗa. Ba mutuwa suke yi ba, aljana tsartsewala ne take ɗauke su. Babban magana. Yau ake yin ta a littafin Yarda da Ƙaddara.
Littafi na uku, wanda kuma ni ɗan Hamza nake karanto muku shi, yayin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto shi, ni kuwa ɗan Hamza nake karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Amma duka duka a nan zan jalin zamin shirin nawa na dakata. Sai dai ku min uzuri, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kada ku damu, ɗan Hamza bai yi tsiyar ba, tare suka fito. Kun ji yadda yake. To ya za a yi tunda ba mutuwa suke ba, ina suke? Ina aka kai su? Wace ce aljana tsartsiwala? To ga mu nan dai a littafin Yarda da Ƙaddara. An ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai in ce mu haɗu a cikin littafi na gaba wadda tare suke da ɗan uwan shi domin jin yadda za ta kaya. Kun ga dai abokina Yasir ne ya zo ya aure ta. Gashi nan ya ɗauki Ramati, yanzu kan za mu fita daga ƙauyen nan, amma dai dole za mu tsaya mu jiya labarin zai ƙarisa na ta nemo kafin mu bi Ramati birni. To Ramati, ki haƙuri, ina biyo ki.